A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne, naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
How about a house? A new one? A mansion?
No.
Haba masoyiyata. I get you a car.
I don't want a car. The one I have doesn't have any issues.
The Maldives. Yes, I got ya.
No.
Uh-uh. Already? Bafi furniture? Really? Let's go!
Why settle for less when you can start your home with Bafi? At Bafi, there are great wedding packages for those who say yes. Visit www.bafihomeng.com or any of our showrooms for amazing deals and offers. Don't trust words, trust Bafi.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara. Allura cikin ruwa.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Mai rabo ka ɗauka.
Yau za ka bar asibitin nan, za mu tafi da kai.
Eh? What?
Shikenan, lokaci yayi na rabon sun zo tafiya da ni. In ba ki yi haƙuri, kada ki nemi hana su abin da suka zo aikata. Aikin su suke kawai, ku bar su tafi da ni. Laila, ga yara na nan amana. Umma, ki sa ido akan tarbiyyarsu dan Allah. Ke kuma ina roƙon ki ki yafe mu.
Don Allah ka yi haƙuri, kada ka tafi da babanmu. Ba shi da lafiya, don Allah. Shi ne gatan mamanmu, ba ta da ƙarfi. Ku taimake mu don Allah.
Ina so kowa ya saurara, don Allah ku daina kukan nan. Ba abin da kuke tunani ba ne. Mun samu security order daga London wanda ya sha bamban da na farko. Wannan karin ba tafiya za mu yi da kai ba. Case ɗin ya canza salo tun da suka samu report na cewa wani ma'aikacinmu ya harbe ka. Suna zargin kamar akwai wani abu daga ɓangarenmu da ake ƙoƙarin ɓoyewa. Shi yasa aka yi ƙoƙarin kashe ka. Duk da mun ba da report na cewar wannan ɗan sandan da ya harbe ka a cikin maye yake. Sun turo da takarda cewar wannan harbin da aka yi maka wanda kusan mutuwa kai yana ƙoƙarin goge wancan laifin. Na shaƙe bayanin da kai har ya mutu. Sun ce mana a dakata da kama ka har illa masha Allah.
Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Allah mun gode ma. Addu'a dama uwa.
Saboda yanzu binciken zai karkata ne kan wannan ɗan sandan da ya wannan harbin. Sannan sun buƙaci mu ba da shi domin amsa wasu tambayoyi. Mu kuma mun ce musu ba za mu ba da ma'aikacinmu ba, saboda babu wannan a tsarin dokar ƙasa. Mun tabbatar musu da cewar kuskure ne, amma sun ƙi yadda, suna tunanin akwai wani abu lallai da muke ƙoƙarin ɓoye musu. Saboda haka muna taya ka murna, ka yi free. 'Yan sanda da suke tare da kai a cikin wannan asibiti, yau ɗin nan za mu koma bakin aikinmu tare da su. Mun gode, Allah Ubangiji ya tsare gaba.
Addu'a uwa ba ta faɗuwa ƙasa banza.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Allah ka ƙara wa annabi daraja. Allah ka ƙara wa annabi daraja. Allah mun gode maka.
A'a. Wata sabon gani. Balaraba. Lafiya?
Haba Zubaida, ni da kifa muka zauna muka ƙulla zance. Muka ce za mu yi ƙoƙari Hadi ya sake mu, mu nemi sillar da za mu sa Hadi ya sake mu. Tun da Na'ima ta fita, muka ce mu ma yanzu za mu nuna mai amfanin mu. Tun da lokacin Na'ima tana gidansa ya wulaƙanta mu. Kika ce mu nemi saki, ni in fara fita, in yi abin da zai sake ni. Ke ma daga baya za ki nemi abin da zai sake ki, mu je gida mu huta kwana biyu. Idan ya ɗanɗana zama babu mace zai gane mahimmancin mu. To amma bayan na nema na tafi, na ji ki shiru kamar an aiki bawa garin su.
Kin ki ki nemi sakin nan, kin ki fitowa, ni na kasa ganewa wani irin abu ne haka.
Ke dai bari Balaraba. Bayan kin tafi, wata ƙawata ta zo ta ja ni ta kai ni Islamiyya, na fara zuwa Islamiyya. Ke abin da zai baki mamaki, zuwan mu farko aji, malamin nan yayi wata magana kamar da ni yake. Buɗe bakinsa sai ji ne yana magana akan saki. Duk matar da ta nemi saki a gurin mijinta, to Allah yana tsine mata kuma al'arshin Allah girgiza take.
Oke, auda biki san da tsinuwar ba kenan. Kika ingiza ni ni na fita, yanzu zaki zo ki ringa karanta min wani zancen iska?
Haba yar uwa ta, wala lokacin ai ban je Islamiyyar ba. Ban san wannan karatun ba.
To yanzu ya zaki?
Ban san da karatun ba lokacin kin ga ai. Ba ma zuwa Islamiyyar. Ni yanzu Allah ya fidda ni. Na kuma ɗau karatun nan fa ina gaya miki.
Eh, lallai Zubaida. Lallai. Kin nuna min kin iya makirci. Kuma kin nuna min bani da wayo.
Haba, ƙauna a zuci take, wallahi ina ƙaunar ki.
To shikenan. Idan har kina ƙaunata, ki lallaɓa haɗi ki ce ya dawo da ni.
La ke, ai ba za ki daraja ba. Ni yanzu in ce da ke, wallahi ba za ki taɓa daraja ba, ki bari a karan kansa zai ji a ransa za ki dawo. Ai matar shige ba ta daraja.
Da ke.
Haba yar uwata.
A'a, a'a, kake ce komai. Ni ma zan nuna miki yar yau ce ni. Sai an ji miki.
Ba komai. Ki haƙuri. Ƙaramar 'yan yanya. Eh, babu inda zan je. Wai in nemi saki. In nemi saki? A ina? Ina nan gidan Hadiza ma daren mai naƙuda ta samu katifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu idan mutum ya yi gaskiya shikenan sai ta shiga cikin tashin hankali. To ni yanzu ina ma zan je? Na san inda zan je.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Yau dai Allah ya amshi addu'ar mu. Ina ɗauke da juna biyu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Allah mun gode maka. Allah na gode maka. Tabbas na shiga wata rayuwa mara daɗi. Amma daga wannan lokacin Allah Ubangiji ya yaye min duk wani baƙin ciki na. Zubaida, na gode. Kin fitar da ni kunya. Kin min halacci. Kin rufa min asiri. Irin wanda Balaraba ta kasa yi.
Hello, Abba. Ina kwana, Abba? Don Allah ina so zan zo gida ne. Akwai wani abu da yake faruwa. Ba a kira kowa da kowa, kowa a kira, kowa ya zo gida, akwai matsala. Kowa da kowa.
To shikenan Misha, naji. Sai kin zo. Misha problem.
Me ya faru ne?
Kin san yarinyar nan ta zama dai rayuwarta ta zama ta Larabawa.
Wallahi.
Wai kira ta yi wai da Allah tana son a kirawo Hajiya, a kirawo Alhaji yayanmu, a kira waye, wai tana so da Allah za ta zo ta yi wata magana da mu. To ni na riga na san halinta. Wataƙila wani ɗan magana ne kawai za ki ga ta zo gashi gashi. To ni kuma kin ga jirgi na ƙarfe 2 ne. Ba zan iya jiranta ba. Ta ce za ta zo bayan sallar azahar. Ban ma gaya mata zan yi tafiya ba. Ko ma menene shi yanzu Alhajin zan kira shi duk ya kira su su zo. Mu ji menene ko in ce su ji menene. Da abin da ake ciki dai ga ki da Allah ki sa ido gashi ba ma ke ba shi Alhajin ai ya isa. Inda shi ne uban. Ko ni ne ni ma yanke decision a kaina ban isa ba.
Gaskiya.
Idan Allah ya sauke mu lafiya zan kira ki na ji me aka yi ko kuma na san shi zai kira ya gaya min. Ba sai na zauna ba dan ba zan iya jiranta. Na san ƙorafanta ɗan abu ne kankani sai ta abu.
Ai kuwa.
Yawwa, akwai kayana da aka kawo na guga suna ɗakin ki.
Eh, suna can.
Yawwa, akwai rigar nan babba ta mai ruwan goron aiki.
Eh.
Da Allah ɗauko mai ta farar. Ki ɗauko ki kawo min ɗaki, bari in haɗe kayan nan yanzu.
To ba damuwa. Allah sa mu ji alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sadiq, sannu da zuwa.
Yauwa, sannu.
Dan Allah Sadiq, ina so zaka kai ni gida. Ina so in je in gaishe da su Abba. Kwana biyu suna ta tambayar ka suma. Don Allah zaka kai ni.
Wai ni in kai ki gida?
Eh mana, zaka kai ni.
To amma lafiya yau na ga kin canza?
Ai ka san yau da gobe tana canja ɗan adam.
To me zai hana nan kai ki? Ni da nake neman wani irin wannan rana.
Na gode.
Are you serious?
Yeah.
To bari in yi sallah sai mu tafi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ina wuni?
Assalamu alaikum. Ana ina an yi lafiya. Sadiku.
Dalilin da yasa na ce a tara 'yan uwa na jiki kafin mu ƙaraso shine, yau da safe ina gyare-gyare a cikin wardrobe ɗin sai na tsinci wannan littafin. A bayan littafin an rubuta "Ni Maryama, ga sirrin da ke raina." Da na buɗe na fara karantawa sai na ga wani babban al'amari wanda ya kamata in zo da shi a karanta kowa ya ji. Don Allah a saurara. Zan karanta abin da marigayiya Maryama ta rubuta. Assalamu alaikum 'yan uwana, iyayena da dangina. Ina so in sanar muku, in na mutu shine sanadi. Shiwa shine ya Sadiq, mijina, taurarona, wanda nake so kamar raina, wanda nake wa biyayya, nake wa hidima, nake wa bauta kamar baiwa. Amma ya Sadiq bai ɗauke ni a bakin komai ba, bai mai da ni 'yar adam ba, bai damu da feelings ɗina ba.
Bai kuma damu da needs ɗina ba. Tun da muka yi aure yake azabtar da ni, yake ƙuntata min. Da baƙin ciki nake kwana kullum. Kullum filona jagab yake jiƙewa da hawayena. Aure ne da babu so babu salama. Na rasa self-esteem a gidansa. Ina so in sanar da dangina da 'yan uwana har gadon aurenmu ya kawo karuwa. Suka lalata min zanin gado. Amma haka na ɗauka, na wanke, kuma duk da wannan zarafi da ya ci min, bai hana ni roƙar masa Allah ya shiryar da shi ba. Ya zama mutumin kirki. Kukan zuci nake ina wannan rubutun, saboda babu masifar da ta wuce bayan ka yadda za ka auri mutum, bayan ka shigo cikin gidansa ya canza maka. Kana son mutum amma baya son ka, baya ganin mutuncinka. Ni Maryama ina so in sanar da iyayena. Iyaye Sadiq ya rena ni. Rainuwa mai ciwo irin wadda ɗan adam zai ji tamkar shi ba mutum ba ne. Kar ku yi mamaki idan wata rana aka kira ku aka ce muku na haɗiye zuciya na mutu saboda baƙin ciki. Amma tun farko ni ma da laifina. Saboda na damu dole sai na yi aure. Saboda ina ganin a cikin ƙawayena da muka yi makaranta, ni kaɗai ce na rage ban yi aure ba. Na mance Allah shi ke tsara komai, kuma kowa da lokacinsa. Sannan mahaifina ya ja hankalina akan Sadiq, yana ganin kamar hankalinsa bai kwanta da shi ba. Amma na dage. Shi kuma baba da momi ana gobe ɗaurin aure suka kira ni da gani sai shi. Baba ya ce min baya son auren nan. Amma tun da na dage, duk abin da na gani mai kyau ko mara kyau baya son ya ji ko ya gani. Ya faɗa min kada na sake na ce zan kawo ƙara. Tabbas na yi kuskure wajen ƙin ɗaukar shawarar iyayena. Lalle iyaye sun fi mu hankali da experience na rayuwa. Ina tsoron baba, shi yasa na kasa shaidawa iyayena halin da nake ciki. Wataƙila da kun yi haƙuri kun bani dama, da ban samu kaina a cikin wannan halin da nake ciki ba. Iyayena, wataƙila ranar da za ku tsinci wannan saƙon, ba na raye, na mutu. Ciwon son Yaya Sadiq da wulaƙanta ni da yake yi, su ne za su kashe ni. Bisalam, Maryama.
Amma dai Sadiq baka kyauta ba. Ka ca ba.
Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai Sadiq.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya isa. Allah ya isa. Ashe kai kashe mana ya. Allah ya isa. Allah wadaranka. Me amfanin aurenka?
Wallahi Allah ya isa.
Wallahi zuciyata bata kwanta da auren da ba.
Ka ci
Ka riƙe ta amana, ashe kashe ta za ka yi. Mun ɗau wata mun baka, mun ɗauka mutumin kirki ne kai.
Ina kawunka, ina kawunka.
Yafe maka, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wallahi ba za mu gane maka ba. Kai, Allah maki albarka kin. Allah ya isa. Kai ko da ke ba za mu san haka ba.
Wallahi ba za mu
Gashi kamar ba zai aikata haka ba. Jini na.
Ni Misha, na rantse da Allah na gama auren Sadiq ba zan koma gidan.
Ba ki rantse ba, wallahi ba za ki koma.
Ta fi nono fari, ta fi nono fari. Ta fi nono fari. Ta fi nono fari. Allah ya ba ku haƙuri ku kuma.
Wani haƙuri za ka ba mu? Allah ya isa, wani haƙuri za ba mu? Abin da yarinyar na ce ta yi daidai wallahi tallahi.
Ai, Maryama.
Wallahi ba za mu yafe maka ba, azzalimi.
Maryama, Maryama, ki yafe mini. Tabbas na zalunce ki. Na cuce ki da yawa. Ban Allah Ubangiji ya gafarta miki. Allah ya ji kanki da rahama. Kuma na san haƙƙinki ne yake bibiyata. Ya sa ƙanwarki Mishi take ta wahalar da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryama, da ma za ki dawo duniya in nemi gafararki. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Allah, ka faɗaɗa makwancinta. Allah ka ɗabbaka darajarta, ka yalwata kushewarta, ka yalwata kabarinta. Alfarmar Annabi Adam da Haruna da Ibrahima da Yunusa da Ilyas da Idris da Isa da Musa da kuma fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Rasulullah. Maryama, ki yafe mini. Dama za ki dawo in ganki, in nemi yafiyarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryama, Maryama, please forgive me. Maryama, ki yafe mini don Allah. Maryama, ki yafe mini, ki haƙuri. Ki haƙuri, please.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe, sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Batun Dahir
Ka ji dai batun Dahir Kori, ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki, gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori. Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Yanzu kin ga biki ya kusa. Babu wani shirye-shiryen da kike yi ne?
Malama, ni fa I'm just happy I have found love again. I just want it to be very quiet, very private. Ban ma so kowa ya sani.
Ya kamata a ɗan yi something joyful mana, maybe invite friends or kin gane ai.
Maybe one or two here in Lagos, then we'll have a very private abu and I want a photo shoot.
Aww.
And I'm not posting, so you're not posting too. I just want to be looking at me and the love of my life.
A'a, gaskiya ban yarda ba.
To kin ga ma ni in the eyes of the world matacciya ce ni, ba wanda ya san ina.
A'a, ke ba macecciya ba ce, rufawa kanki asiri. See this woman. Kin san me yanzu? Ya kamata ki wa yaya bill. Ki ce mai ga personal abu da kike so ki siya na kanki, kin gane?
Kin ga wannan trendy applique lace ɗin? Zan saya da irin su dai wannan dai abubuwan dai da ake yayi. I want to come out irin Odogu's wife.
Ashe ana son abun kenan, shine kike ta mun iya yi.
Eh, ai ni kawai I don't want it to be loud. Amma zan mashi list ɗin insha Allah zan tura.
To shikenan, da Allah ki shi da sauri fa.
And party is not necessary. We can have fun, but kawai just few intimate cycle.
But at least a little party will do now.
Ba ha party. A gida za a yi mai abin mu private.
Okay, private is good. Yana sa ma aure ya lasting.
Zo ma mu fara dubawa. Mu ba shiga Instagram ɗinki.
Amarya. To shikenan mu je.
Sannan wani.
Sannu Laila da ƙoƙari, kina ta ɗawainiya da shi. Allah ya saka da alkhairi, an gode.
Ba komai Umma. Yawwa, mun yi magana ma da doctor ya ce insha Allah gobe za a sallame shi.
To, masha Allah, gobe sai gida kenan.
Bara na ɗauka kaya a wuta.
Alkhairi. Wai ni Tahir, me yasa ba za ka auri wannan yarinyar ba? Tana ta wahala da kai. Na san ta yi maka laifi a baya wajen wargaza maka gidanka. To amma fa ba ita kaɗai ce mai laifin ba. Kai ma kai ne ka janyo ta rayuwarka ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar da Allah ya hani da shi. Ina ga a yanzu ita ce tafi dacewa da kai, tun daga 'ya'ya a tsakaninku. Tahir, ka yi shiru.
Ina jin wani iri. Na yadda Laila ta shirya yanzu. Sai nake ganin kaman auren cin amana ne ga ita marigayya. Ina yarinya dalilin ta na rasa matar da na fi so, kuma a ce na aure ta.
Kowa da irin ƙaddararsa, idan ka ji kana son ta, ka yi haƙuri kawai ka aure ta, ta ci gaba da kula da yaranka.
Ba zan iya miki musu ba, Umma. Na amince zan aure ta.
So saboda Allah nake maka domin Allah. Zaman
Amma dole ta yi haƙuri, saboda ba lallai ta samu abin da take so ba. Saboda har yanzu zuciyata babu kowa a cikinta sai Zina.
Allah na gode maka da ya yarda zai aure ni. Kuma na yarda na amince zan zauna da shi a duk yanda na same shi. Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi, Momi.
Yar uwa, an sha umara. Ina tsarabar tawa?
Ni ai fushi nake da ke, wallahi ba abin da na ka miki yayi Zubaida.
To me na yi miki? Ke da ba mu haɗu ba kina umara wajen wata guda, me kuma nai?
Haba yayi Zubaida. Ni fa gani nake kaman fa baki da wayo.
Zara, ni kike cewa bani da wayo? Me ya faru?
Ai ni sai da na dawo na ji labari. Wai da Balaraba kika haɗa kai akan an miki amarya matar da ta riga da ta raina ki saboda kicin mutuncin wata.
Wallahi ni a tunanina da amaryar zaki haɗa kai don a ci mutuncin Balaraba, domin ku musguna wa Balaraba ko don kira mu abin da ta miki. Amma kawai saboda rashin wayo irin naki yayi Zubaida, sai ki je ki haɗa kai da Balaraba don ku musguna wa amarya.
Zara, ke yarinya ce. Ba ki da experience na aure. Bari na baki labari. Lokacin da za a kawo amarya na so na haɗa kai da ita amarya. Abin da ya sa haka bai faru ba. Ƙawar Na'ima ce ta turo min wani voice da Na'ima take a kaina na cin mutunci. Kin ji yadda ta ci min mutunci? Bari in kunna miki ki saurara ki ji.
Na san idan na koma gidan Hadi, matarsa Zubaida za ta nemi mu haɗa kai domin mu ɓata wa Balaraba. Ni kuma wallahi ko kallon ta ba zan ba, saboda na san haƙurin da ta bani ma ƙarya ne. Ni da Balaraban ma zan haɗa kai. Wallahi za ta gani.
To kin ji abin da ta ce? Shi yasa ni kuma ne sauri na mata riga malam masallaci. Kafin ta riga na haɗa kai da Balaraba, ni kuma sai na riga ta. Kin ga idan na bari yaƙa ta za su yi. Ke ma kin riga kin san ni ba na ƙwai na sai da zakara.
Yanzu ne na gane abin da ya faru.
Tashi an yi kwana, san ki yayi yana ya kewaye jinina, yarda ki yi tallafina, kar ki zama ajalina. An rai yayi kuna, Allah ke magani. A yanzu dai na dama kuskuren da ni. Daure ki share kukana, share kwallar idanuna. Bakin ciki ya riske ni, ya rikitar da ni. Allura ce, allura cikin ruwa. Allura ce, allura cikin ruwa.
Allurar cikin ruwa. Ki tallafe ni hubbina, ban so mi ban kwana. Zama da masoyi daure karki mai da ni rana. Na cika, na cika, na cika, na cika san ki a ruhina. Kar da ki zame ki rabu da ni ya hubbina. San ki yayi ɗauri babu rabuwa.
Soyayya da shakuwa, Allah sarki ka.
A'a. Me yasa kika dawo da hoton na wajen nan?
Ai nan gidan Zina ne har abada. Saboda har yanzu ina jin guilty akan abin da ya faru da ita. We must remember her always.
Ni ma abin da ya sa na cire hoton ba wai don na manta da ita ba ne. Ko kuma na manta irin ɗawainiyar da ta da ni. Courtesy ne kawai. Kuma ina ganin barin hoton kamar cin fuska ne a gare ki tun da yanzu mun yi aure.
Mm-mm, baka ci min fuska ba. Saboda Zina tun kafin mu haɗu da ita ta riƙe min 'ya'yana da amana da gaskiya. Kuna cikin halin rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lafiya. Amma Zina bata taɓa barin 'ya'yana da yunwa ba. Bata kasa kai su makaranta da kuma ɗauko su ba. Hasali ma ita ta sa su a Islamiyya. Wanda ilimin addinin da suka samu a yau ne ma shi nake mora.
Daddy, don Allah yaushe Anty Momi za ta dawo? Ina so mu zauna da kai da Momi da ita da Yaya Attahiru har abada. Ba na so kowa ya mutu daga cikinmu. Mutuwa ba daɗi.
So saboda Allah nake maka domin Allah. Zaman lumana da daɗi ka zama zare na ni allura.
Don Allah, ka daina kukan nan haka. Babu abin da Zina take da buƙata yanzu face addu'arka.
Daddy, tunda Mommy ta ce ka daina kuka, na Allah ka yi haƙuri ka daina kuka.
So saboda Allah nake miki domin Allah. Zaman lumana da daɗi za zama zare ke ko allura.
Yau yaya. Dam na ce ina so ka tura min kuɗin tunda yanzu za ku fita photoshoot.
Wane kuɗi kuma?
Sina ta ce min kun yi lissafi 10 million naira. Kuɗin bikin da za a yi shirye-shirye tunda yanzu na ga za ku fita photoshoot.
To me yasa zan tura miki kuɗi? Bikinki ne?
Yaya, ka manta wace ce ni? I'm your sister. Ya kamata a ce ni zan yi komai.
Oh no. Ta yi min lissafin 10 million kuma ni na riga na tura mata 10 million. And it's not your wedding. Me yasa zan tura miki kuɗi?
To shikenan.
Yawa Suri, do you think I should wear wannan applique lace ɗin ko kuma in sa wannan bazin ɗin? Wanne ke gani? Dan ina so in je in sami designer ɗin. Surayya. Suri. Surayya. Lafiya kuwa? Na lura fa ba kya min magana.
Dala dala, dala ki rabu da ni, ki dame ni.
Kar in dame ki, Surayya? Me nai maki?
Ba komai. Cewa na yi kin min wani abu?
Surayya, ko saboda kuɗin bikin da yaya Rajab ya tura mani?
Ƙwarai kuwa. Ashe ma kin san amsan kike tambaya ta don wulaƙanci?
Ha, Surayya.
Ban san me yasa ba yaya Rajab yake tsaya yake ɓata lokacin shi yake kashe kuɗi makudan kuɗi a kanki. Lavish spending, gifts, decorators, gold, zinari, for what? Ko ya aure ki, you have nothing to offer. You can't give him a child. Ke ba haihuwa ba. Ke ba ɗaukan cikin da zai zauna ba. Wallahi tallahi aurenki bashi da maraba da ɓarnan kuɗi da kuma ɓata lokaci. Ko shi Tahir ɗin da ya aure ki da ko yayi wannan zaman, me kika tsinana masa? Kin zo kawai zaki zo ki raba ni da ɗan uwana.
Me yake faruwa? Me yake damun ki?
Ba komai.
What do you mean ba komai? Kuma kike zubar da hawaye? Abin da kin san cewa shine ba na so na gani.
Ya Rajab, ina ganin mu haƙura kawai da juna.
Kamar yaya?
Ko ka aure ni babu abin da zan amfane ka da shi. I don't have anything to offer.
What do you mean? Wannan ba kalamanki ba ne.
Ya Rajab, ba na haihuwa. Ba zan haihu ba, ba ni da amfani a wajenka.
Na san da haka. Shi yasa na ce yes, ke ɗin nake son aura a haka. Ki faɗa min menene ke faruwa. Ki faɗa min abin da yake faruwa. Wane ne?
Surayya ce ta faɗa min haka. So na haƙura da kai.
Dama ita ta haɗa mu, kuma yanzu na kamar ba ta so.
To amma ai mu muna so. Ba kya suna ne?
A'a, tashin hankali ne, ba na so.
Are you trying to break my heart? Dama abin da nake gudu kenan. Shi yasa tun farko ba na son in faɗa tarkon soyayya. Ki haƙuri, zan yi maganin abin.
Yaya, gani.
Zauna. Me yasa kika ce wa Zina she has nothing to offer? Ko na aure ta ba za ta tsina namun komai a gida ba?
It's obvious, yaya. Kishinka nake yi. Ina ta kashe mata uban kuɗi akan aure? Auren da ba ta haihuwa, ba haihuwa za ta yi ba?
Ke? Ba ta haihuwa? Sai me? So what? Ki iya bakinki. Ke ma Allah zai iya jarabta ki. Amma bai jarabce ki ba, zai iya jarabtar ɗan da kika haifa ko kuma ‘yar da kika haifa da rashin haihuwa. So ki iya bakinki, ba a gorin haihuwa. Now, go and apologize to her. Ki ba ta haƙuri. Saboda kin taɓa mutuncinta.
What? In je in ba ta haƙuri? Zina ɗin? To yaya, ko da aka yi yunwa ai ban ci fara ba.
So ba za ki je ki ba ta haƙuri ba kenan.
Wallahi tallahi ba zan ba ta haƙuri ba. In kawo ta, in haɗa ku, kuma ka ce in je in ba ta haƙuri? Wallahi ba zan ba ta haƙuri ba.
Ba za ki ba ta haƙuri ba?
Ƙwarai, I said what I said. Ba zan ba ta haƙuri ba.
To shi kenan. Nan dai gidana ne. Kuma tunda ba za ki min biyayya ba, ki je ki tattara kayanki, ki koma Kano wajen Hajiya.
Yaya, kana nufin ka kore ni?
Ƙwarai. Ki je ki tattara kayanki. Get out of my house. Ki tafi ki je ki aure. Je ki aure.
Zan tafi, amma wallahi za a fasa kowa ya rasa. Ba zai yiwu ba. Ni yaya zai kore ni saboda wata? Yaya na ji da ni fa. Ba zai yiwu ba, ba za a yi auren nan ba. Wallahi tallahi tun da ya kore ni, shi ma ya rasa soyayyarsa kenan da Zina har abada.
Salamu.
Alaikum salam.
Sannu da hutawa.
Yawwa.
Na ce da Allah ina son za mu je can gida Kaduna, ni da yaran nan mu gaishe da mama.
To me za ki je ki?
A baya ana yi wa mama na habaici idan sun je taron zumuntan mata a church, cewa ‘yarta tana can bariki ta ƙi yin aure. Shi ne nake so na je su gani at last dai na yi aure har da ‘ya'yana.
No, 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 ba yanzu ba. Ki bari sai kamar zuwa next week haka ko upper week.
Na san abin da zan yi. Bari kawai in kira mijinta, Tahir, in sanar masa da abin da ke faruwa. Ɗauka mana.
Hello?
Hello, salamu alaikum. Lafiya ƙalau, ya kake? Yauwa, na kira ka ne in sanar da kai wani abu da yake faruwa. Za ka ji kaman abin almara, amma ba almara ba ne, gaskiya ne. Matarka Zina tana nan da rai.
What?
Billahi lazi la ilaha illa huwa bata mutu ba. Tana nan da rai. Ƙarya aka yi maka, aka ɗauke ta domin a raba ku. Yanzu haka ana dab da ɗaura mata aure da wani mutum a Lagos. Wani medical doctor ne. Sunan shi Dr. Rajab Abdulmalik. Da gaske nake gaya maka. Ƙwarai da gaske. Ta manta da kai, ba zan ɓoye maka ba. Amma na san kai baka manta da ita ba. Yanzu zan tura maka lambar wanda zai aure ta da lambar ta da kuma address ɗin gidan da suke a Victoria Island a Lagos. Shi ma ɗan Kano ne Dr. Rajab ɗin. To shi kenan.
Kamar ya Zinariya tana raye, wannan wani irin almara ne?
Ba ka ce in bar maka gidanka ba? Zan bar maka gidan.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya. A yau zan muku bayani akan larurorin da suka addaba al'umma a wannan zamani. Za mu fara da jinnul ashik. Jinnul ashik wani aljani ne wanda muke kiransa a Hausance aljanin soyayya, wanda yake addabar mata a wannan zamani. Za a ga mace tana yawan ciwon kai ɓari ɗaya, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma ta ringa jin haushin mijinta babu gaira babu dalili. Wannan duk sharri ne na jinnul ashik. Sannan iya sanya yawan mace-macen aure. Sannan yana sanya lalacewar kasuwanci. Sannan zan muku bayani akan matsalolin sanyin mara wanda muke kira da gonorrhea. Shi wannan sanyin mara iya sanya matsaloli kamar haka: yawan fita fitsari, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin kwanciya da kuma rikicin al'ada ga mata. Kuma yana iya sanya musu rashin haihuwa saboda iya sanya musu matsaloli cikin mahaifarsu. Duk mai fama da matsala ta rashin haihuwa a wannan cibiya tamu, da izinin Allah zai samu ingantaccen magani kuma zai rabu da dukkanin wata matsala insha Allah. A maganinmu na gargajiya, yadda muke gano rashin lafiya ya bambanta da na zamani. Muna fahimtar rashin lafiya ne ta jiki da kuma rai da tunani da kuma kurwa da haki. Ta bayanin mutum muna iya fuskantar yanayin matsalarsa sannan mu bashi magani, sannan kuma muna iya gwada shi da kayan gwajinmu da muke da su domin mu tabbatar da yanayin matsalarsa. Muna da ofisoshi a jamhuriyar Nijar kuma muna da shi a nan Najeriya. A jamhuriyar Nijar muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Niamey, a nan Yantala kusa da gidan Hama Amadu jikin kasuwar Haftagi. A nan Najeriya kuma muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Kano, a nan kan titin Zoo Road, jikin Taj Bank da Zenith Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5 a saman Pizza Hut. In mai buƙatar magani, da izinin Allah a duk inda yake a faɗin duniya za mu iya aika masa magani cikin awa 24 insha Allah. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya sa mu sanadiyar warkewar al'umma.
Wai wannan damuwan na mene yaya Hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Babuwa muka yi?
Wow! Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tuƙuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Muje. Duba ki gani. Wanda
Assalamu alaikum. Wa alaiki salam. Ai dama na san zaki zo. Ashe lokacin yayi kenan. Garin yayi miki zafi ko? Mu kin san karatunmu na manya ne, ba na yara ba.
Amma fa wannan ƙawar ta ki ta mani, zan tafi da ita.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Me yasa?
Saboda ustazi ya ce wallahi ba za ta taɓa yadda ba.
Kin san me nake so da ke?
Sai ka faɗa.
Ba buƙatar mu ta yadda ba. Kawai abin da muka saba yi za mu aikata. Kawai ki fakaici idan ta, ki sa mata ƙwaya a cikin lemu. Da ta fita hayyacinta zan ɗauke ta in saka ta a mota. Ke kuma zan maki sallama mai tsoka. Kar ki damu. Gidana zan kai ta.
An gama. Amma dai ka san fa kuɗi mai tsoka za ka bani.
Ba ki da matsala.
Sannan ita ma sallama mai tsoka za ka kai mata. Kaga hakan zai hana ta magana ko da ta dawo daga hayyacinta.
Ba ki da matsala. Kawai ki yi abin da ya dace, ba lokaci.
Amma ya kamata ka bari dare ya ɗan ritsa kaɗan. Ni na san duk hikimomin da zan yi.
Normal ne.
Hello, doctor. Inna lillahi wa inna, bacci ne kwashe ni wallahi, bacci ne kwashe. Gani nan zuwa. Gani nan.
Amma dai duk dare ka dawo min da ita, ba na so ta dawo cikin hayyacinta kuna tare.
Ba ki da matsala.
To yanzu bari na ɗaga maka ita sai mu je mota.
Hakan ma a tsare ni.
Ranka ya daɗe, barka dai.
Daga ina zuwa ina?
Wallahi daga gida nake, zan je gida.
A wannan wace ce a kwance?
Wannan matata ce.
Kuma take bacci?
Eh, ta gaji ne. Kawai ba za ta yi bacci ba ita da motar mu.
Officer, shigan mun gaban motar nan. Ban yadda da kai ba.
Kamar ya baka yadda?
Aikin da aka ɗauke mu kenan.
Ai matata ce.
Amma ba tana bacci?
Ranka shi daɗe, da Allah taimaka mana. Da Allah zan je asibiti ne, ina da uzuri, da Allah ko zai ɗan koma gefe.
Wannan ne ba mu yadda da shi ba. Mun gama ci a cikin Kai, mu kake gaya wannan magana?
Za ka gani da mace.
That's none of my business. Ranka shi daɗe, ka taimaka min mana, don Allah don Annabi ka ɗan koma gefe. Kaji?
Ranka ya daɗe, kawai mace gani a cikin mota ta, mata ta ce daga biki muke, wai in bashi guri.
Me haɗin ka da wannan?
Mata ta ce.
Ƙarya kake yi. Wannan 'yar uwata ce, yanzu nan ta baro gidana za ta tafi gidan babata. Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe, kidnapper ne.
Inna lillahi, wallahi ba kidnapper ba ne bani. Wallahi ba kidnapper ba ne bani. Wallahi ba kidnapper ba ne bani.
You under arrest. Get down. Don't move.
Kidnapper ne.
Bane bani, dan iska ne ni.
Kai, oh.
Wallahi ba kidnapper ba ne bani.
Waye kai to?
Dan iska ne ni, fasiki ne ni. Wallahi gidan ƙawarta na je na ganta. Da na ganta sai na ce ma kawai ina santa. Sai ƙawar ta ce mani ba za ta yarda da ni ba. Sai na ce ta sa mata wani abu a cikin lemu ta sha. In ta sha ni kuma sai in tafi da ita. Wallahi ka ji abin da ya faru, amma wallahi ranka ya daɗe. Wallahi tallahi ba kidnapper ba ne ba ni, dan iska ne ni. Dan Allah ku haƙuri, wallahi ba kidnapper ba ne ba. Wallahi dan iska ne ni, ba kidnapper ba ne ba.
Alhaji, tunda ka ce yar uwarka ce, ɗauko mota ka zo ka ɗauke ta ku tafi asibiti, zan haɗa ka da ɗan sanda guda ɗaya ku je. Shi kuma za mu tafi police station da shi.
To shike da kuɗin. To ku ɗaga shi ku fita da shi can. Na'ima! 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 Allah ya isa tsakaninmu da wannan. Ku cuba shi!
A doctor, ya haƙuri, kana ta kira na, wallahi road block ne, wani abu ya faru kuma a hanya na tsaya na ɗan yi ƙoƙari na ceci wata yarinya, patient ce ma, tare ma muka zo da ita nan, tana ɗaya ɗakin sun karɓe ta.
To daman jikinta ne ya tashi, numfashin ya ɗan fara sauya, sai muka ɗan tsorata gaskiya. Sai kuma take ta motsa hannayenta tana lalube, alamar dai kamar tana so ta ji ka a kusa da ita. Amma alhamdulillah yanzu komai ya lafa, abin ya yi stabilize.
Na'imatu, kullum kwanakin da aka ɗiba miki matsowa suke. Ni kuma kullum fargaba da zulumi ƙaruwa yake a zuciyata, Na'imatu. Dama ba haka za a kwatanta tarihin rayuwar da muka yi da ke ba, Na'imatu. Dama ba.
Salamu alaikum. Da Allah malam, ka ɗan yi sauri, muna jiran ka a ɗakin patient ɗin nan da ka.
Na yi zuwa na gida. To, sannan.
Ba damuwa, je ka duba.
Bawan Allah, bincike ya tabbatar da cewa ƙwaya aka sa mata, wadda ta kusan mata da hankali, amma insha Allahu rabbi bata cutar da ita ba, kakku damu. Kuma akwai yiwuwar ma insha Allah zuwa gobe za mu iya sallamar ta.
To.
To Allah ya sauke.
Amin ya Na'ima.
Hello?
Haba Zinariya. A Shi kina raye aka ce mun kin mutu.
Tahir, wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka ina raye?
Yanzu tsanar da kika yi min har ta kai haka. Kada ki manta, ba wanda yake perfect a rayuwa. Ko sakin ki da na yi wata gurguwar shawara na ɗauka. Kuma tuni na riga na yin dama. Zinariya, dan Allah dan Annabi ki dawo gare ni.
To ai, Momi ta ce idan na yi contacting ɗinka babu ita babu ni. Tahir, ka yi haƙuri. Ni ma na yi kewarka. Ban so hakan ya faru ba. Momi ce ta ce idan har na neme ka bata yafe min ba duniya da lahira. Saboda ka tura mata da text cewa ka sake ni saki ɗaya. Har yanzu ma ba zan iya dawowa gare ka ba sai in har mahaifiyata ta ce ta bani umarni. Allah ya sani ina son ka Tahir, amma biyayyar da nake yi ma mahaifiyata ta fiye min son da nake maka.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura.
Wato Zubaida, rayuwa akwai abin ban tsoro. Na yadda duk wani mai gajen haƙuri bai fiye cin ribar ta ba.
Haka ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda bai da kunya to yi abin da ya ga dama.
Wallahi Zubaida, na yi da na sanin barin gidan nan.
Haba dai Balaraba, ai baki bar gidan nan ba, tunda har yanzu gidan dan uwanki ne. Kar fa ki manta dama haka kika zo aka ce min ke cousin ɗinsa ce, kuma ƙarshe ya auro ki. Da na ɗaga hankali na, amma daga baya na yi tunanin kowa da halinsa yake zawa. Gwargwadon kyautatawa ka ga miji, gwargwadon zaman lafiyar ka da shi. Kin gane nan ni ma kaina na sha wahala, amma daga baya na koya. Shawarar da zan baki, idan kin samu wani mijin, kada ki maimaita kuskuren da kika yi a baya. Allah dai ya samu dace. Barka da fitowa.
Yawa, barka da.
Ya haka? Ki saki jiki ki gaida shi mana, sai wani lankwashewa kike kamar tsutsa.
Da aka yi Balaraba, lafiya da ku?
Dama na je gidan hajiyar ka ne. Sai ta ce in biyo in kawo magani.
Okay. Ah, Zubaida, zo mana.
Okay.
Zan fita. Tari ya kira ni, ashe matarsa Zinariya ba ta mutu ba. Tana Lagos.
Kamar ya bata mutu ba? Wani abu sai ka ce almara?
Ake dai bari, abin na da rikirkitarwa. Bari dai in ji tabbatar da abin da ke faruwa.
To Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Sai ka da Allah ya tsare hanya.
Amin ya Allah.
Bismillah.
Laraba. Wai kin ji ashe Zinariya bata mutu ba?
Ban gane ba, daman an mutu ana dawowa ne?
Gane mun hanya, wai makaho ya so gulma.
To.
Ka ji abin da yake faruwa. Zinariya tana nan da rai, tana raye, bata mutu ba.
To amma ni kaina abin ya daure min kai. To ba da kai ake jana'izar ta bane?
Gaskiya ba da ni bane. A lokacin da na fahimci ta mutu, su ma ne aka yi na asibiti. Bayan da na farfado, aka sanar da ni cewar an yi ta'aziyyarta, an binne ta Adama. Washe gari na je makabartar, aka nuna min wani kabari, aka ce min shine kabarinta. Amma wanda ya nuna min shi kansa ya faɗa min cewar yana waswasi. Saboda akwai sababbin kabarurruka da yawa, kuma wannan lokacin daren magariba suka binne ta.
Yanzu kana ji? I think abin da ya kamata mu je gidan Anta Hauwa. Tunda ka ga Zinariya ta ce maka ita ce ta bata umarni idan har ta neme ka bata yafe mata ba, to gara mu fara zuwa wajenta. Saboda haka mu je mu shiga mota ta kawai, mu je gidan Anta Hauwa. A tun farko ma bai kamata ma a yi haka ba gaskiya, saboda ya saba wa doka da kuma shari'a. Mace da ranta a ɓoye ta ga mijinta a ce ta mutu dan kawai dai ana so a raba su. A gaskiya anti, wannan ba daidai ba ne, tabbas an tafka kuskure.
Ai ga ka gashi. Tahir, ka ji tsoron Allah. Baka turo min da test cewa ka saki Zina saki ɗaya ba? Kafin daga baya aka kira mu aka ce mana ta mutu?
Gaskiya ne mama. Na yi miki text na ce miki na sake ta saki ɗaya. Amma ita gaskiya ita ban faɗa mata ba.
A'a. Au ka ma sake ta? Kuma yanzu kake nuna damuwa a kanta. To what do you want again, Tahir?
A yi haƙuri, raina ne ya ɓaci kuma na samu gushewar hankali. Saboda na yi magiyar duniya ta yafe min laifin da na mata, amma ta ƙi. Sharaɗin da ta gindaya min na kada na kusance ta yake sanya tura ni halayena na baya, halaye marasa kyau. A zo garin neman gida a rasa ido. Wataƙila lokacin da za ta buƙaci in dawo gare ta, na koma ruwa.
Wannan ne yasa na sake ta domin ta shiga taitayinta. Amma wallahi na yi nadama.
Anta Hauwa, yanzu menene abin yi? Idan dai aka duba za ki ga kowa bai yi abin da ya dace ba. Amma ita Zinariya ta fi kowa laifi. Saboda da ta yafe masa, da komai ya wuce. Amma ta yaya kina mata aure, auren sunna, ki ce da mijinki wai ya baki space kina so ki healing? Healing ɗin banza, healing ɗin wofi. Healing ya wuce mace ne ta zauna da sasanta da mijinta. In shi zai bata haƙuri, bata haƙuri, in ta za ta bashi haƙuri, ta bashi haƙuri, ba shi kenan ba.
Tabbas ta yi kuskure. Yo, wannan ai Yahudanci ne. Kuma ni ma ban san abin da ta yi ba. Ban san haka ta yi ba. Amma ba a makara ba. Dama saki ɗaya ne. Kuma ni ka turowa ba ita ka turawa ba.
Alhamdulillah. Amma in ba ta san na yi sakin ba ko? Saboda sai kasance cikin jin kunya idan muka dawo kuma ta gane cewa na yi sakin.
Don sani, ta sani, na faɗa mata. Dama ni ce na ce mata in ta sake neman ka ban yafe mata ba. Amma dai yanzu komai ya wuce. Saboda haka yanzu zan kira ta ta dawo Kano ta koma gidanka.
Na gode.
Kai, alhamdulillah.
Zinariya, ki tattara kayanki ki dawo Kano yanzu, ki dawo ɗakin mijinki Tahir. A yau ɗin nan, yau nake so ki dawo ba gobe ba. Eh, Uncle Abdulhadi zai tura miki tiket. To. Abdulhadi, ko za ka yi waya ka sa a tura mata tiket?
Eh, bari in kira office.
Ya aka yi? Ko har yanzu abin nan ne bai wuce ba?
Ya wuce bai wuce ba, ya Rajab.
To me yake faruwa?
Korar da kai ma Surayya. Ta kira tsohon mijina ta gaya mashi ban mutu ba.
What? Ta kira Tahir?
Tabbas ta kira shi. Kuma shi ma ya kira ni. Tunda na ji muryar shi, gabaki ɗaya hankalina ya tashi. Yana cewa ya yi kewata.
Sai kuma me ya faru?
Na zo ne in baka haƙuri. Ina so in koma ɗakin mijina Tahir.
Amma da cewa kika kina sona.
Wallahi ina son ka, ya Rajab. Tun da ya Tahir ya kira ni, na san ko mun yi aure gangan jikina za ka aura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da nake gudu yana shirin faruwa. But wallahi ba zan bari ya faru ba.
Ina so in koma wajen Tahir. Ka yafe min, ka amince min.
Ba zan yafe miki ba. Ba zan amince miki ba. Saboda ni ma ɗan adam ne. I have feelings.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ba zan iya rayuwa babu Tahir ba. Tahir nake so.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci Da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Assalamu alaikum yan uwa, sunana Sani Musa Danja. Matsalar kwacen waya, faɗan daba, faɗan da babu gayar babu dalili a jihar Kano ta yi muni, ta kuma jawo rasa rayuka da dama. A yankurin da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf take yi wajen magance matsalar tsaro, faɗan daba da kuma kwacen waya, gwamnatin a shirye take ta tabbatar da zaman lafiya da walwala da kuma kwanciyar hankali a jihar Kano.
Wannan laifi ba ƙaramin matsala ba ne a jihar Kano, musamman yadda wasu suke amfani da miyagun ƙwayoyi kafin su aikata shi, saboda babu wanda yake cikin hayyacinsa, yake cikin hankalinsa, zai ɗauki wuƙa ko makami ya kashe wani domin ya ƙwace wayar hannunsa ko kuma ya fara faɗa da babu gaira babu dalili.
Dole ne matasa su sani cewa addini ya yi hani da kashe ran ɗan adam kuma mumini.
Duk wanda ya kashe wani mutum mumini mai rai zai dawoma ne a cikin wutar jahannama.
Muna kira ga iyaye su gargaɗi 'ya'yansu daga gujewa ƙwacen waya, shan ƙwaya da faɗan daba. Dama tuni shugabannin addini da manyan jiha suna ci gaba da kira domin daina wannan ta'asa.
Gwamnatin jihar Kano tana kira ga waɗannan ɓata gari da su daina hana mutane zaman lafiya.
Mu haɗa kai da ni da ke da kai da ku domin kawo zaman lafiya a jihar Kano, domin bunƙasar arziki na jihar Kano.
Masu aikata waɗannan miyagun laifuka ya kamata su yi tunani ran ɗan adam fa za su ɗauka domin su ƙwace abin hannunsa, ɗan abin duniya wanda yake fararre ne ƙararre.
Mu nemi arziki ta hanyar halali, dole sai ka tashi Allah zai taimake ka.
Kar ka ce sai ka yi arziki dare ɗaya cikin sauri ko kuma ta muguwar hanya. Ka neme shi ta hanya mai kyau tsaftatacciya.
Masu faɗan daba, ku yi wa Allah da ku daina zubar da jininku da na bayan Allah da basu ji ba basu gani ba. Kullum iyayenku da iyayen wanda kuka kashe suna cikin baƙin ciki da zubar da hawaye.
Kano ta cancanci zama guri mai aminci ga kowa da kowa.
Kano tamu ce, Kano mu gyara, Kano mu tsaftace, Kano mu zauna zama zaman lafiya.
Wannan sako ne daga gwamnatin jihar Kano
Ƙarƙashin ofishin mai bawa gwamna shawara akan ci gaban matasa da wasanni.
Na daɗe ina tunanin makaranta ba ta dace da 'ya'ya mata ba. I used to believe a girl's place is only in the kitchen, not in the classroom. I used to say, me take nema a makaranta? Aure fa za ta yi. Na hana Halima 'yata zuwa makaranta. I thought I was protecting her, but wallahi I was wrong. Then Agile, wato Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment, came to our community. They spoke to us parents like human beings. Ba da ƙarfi ba, ba da tsawa ba, amma cikin ilimi da tausayi. They showed us the truth. Ilmantar da 'ya mace, ilmantar da al'umma ne. Educating a girl is not shameful, but it is empowering. Yau Halima na karatu. She reads better than I ever could. She teaches her mother how to use a phone. Ilimin 'ya'ya mata jari ne.
Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ilimi ta jihar Kano tare da ta tarayya bisa sahalewa Bankin Duniya. Agile, shirin tallafawa 'ya'ya mata, mace mai ilimi zinariya.